Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 24. Dariya Lubiya ta sheƙe da shi ta ce, "Wai ni kan ƙawata, yaushe kika yi wannan hikimar? Gashi yanzu za ki same su a tafin hannunki ba tare da kin je gidan boka ko malam ba." Nabiha ta gyara zama ta ce, "Ai ni ta kashe ni da mamaki. Yasa na zo na jinjina mata, tabbas kin yi namijin ƙoƙari wajen samun soyayyarsa ta hanyar ƙyanƙyama masa kwalbar giya. Ila wannan giyar ta sa ya manta da shegiyar da yake ambato ko yaushe ko?" Ci sosai kanta ya ɗauki caji. Cikin maye ta limshe idonta ta buɗe ta ce, "Wannan giyar ai na basa ne don kawai mu huta ni da shi. Sai gashi na ɗauke sa mun je hotel. Ashe gogan da sauransa har da marina da ya yi. Na ɗauka sakin jiki zai yi kawai mu zuba harka." Gaban Nabiha ya yanke faɗi, ta fara samun abin da take so akan tabbas man bai aikata zina da Tima ɗan Maliki ba. Ta ci gaba da magana, "Yanzu kenan kin yarda da ke kuma yasa yanzu ya ba da kai bori ya hau." Wata dariya ta kwashe da shi. Lubiya ta yi tana kallon ta cike da ƙosa, ganin yadda take kyalkyala dariya ta san ba a hayyacinta take ba. Ta ɗaka mata duka ta ce, "Da Allah malama, ba mu mu sha wannan labarin mai daɗi. Mansur Sule ɗan gidan ɗan majalisa zai angwance Juma'a da ‘'yar ɗan Maliki." Gaban Nabiha ya faɗi ta ce, "No, no, Mansur ba zai taɓa auren ki ba, ba zan taɓa bari ba, ko ana ha maza ha mata." Ta ce, "Ƙazafi na yi masa kan yayi min fyaɗe, har da yaga rigata ne fa." Wani shock Nabiha ta ji cike da ruɗani ta ce, "Ƙazafi kika yi masa? Ƙazafin fyaɗe?" Dukkan su zuba wa Nabiha ido suka yi cike da ayar tambaya. Umman Tima ce ta turo ƙofar ɗakin. Wari kawai take yi, ta watsa wa Tima harara ta ce, "Yanzu ya za ki fita bayan ga momin Mansur nan sun zo gidan nan duba jikinki da ƙanwarta Zaliha matar Abba Tukur? Kin yi shaye-shayenki, haba Fatima, a 'yan tsakanin nan dole ki yi adjusting saboda aure zaki." Tima ta murtsuke idonta ta ɗan dawo hayyacinta ta ce, "Momi, ba za su gane ba, ba zan yi magana ba." A buge ta yi maganar. Lubiya ta miƙe ta ce, "Kuma kawo hijab ki gani, na san dabarar da za mu yi marakata." Nabiha hantar cikinta ce ta kaɗa cike da tsoron kada su fita tare ta haɗu da momi har ta yi mata zargin ko bakinsu ɗaya da su ci ɗan Maliki, tunda ta san yadda ta mutu a kansa. Dabara ce ta faɗo mata ta ce, "Ina ne toilet ɗinku in ɗan zaga ni ma in kora?" Bayan Umma ta fita, Lubiya ta yi wata dariya ta ce, "Shegiya 'yar hannu." Ta jefa mata kwalba suka gyaggyara suka fita wajen sun momi. Suna fita ta shiga sintiri cikin ɗakin yadda za ta fita ba tare da sun sani ba. Idan har suka dawo suka ci gaba da magana, ta san za su gano ta. Asirinta idan ya tonu, su momi za su yi blaming ɗinta. Window ta kalla da sauri ta zuge glass ɗin ta ga irin window ɗin nan ne da za a iya shiga da fita. Hamdala ta sai dai tsoronta kada wani soja ya ganta asirinta ya tono. Ga su momi a cikin gidan. Gabaki ɗaya mood ɗin Anti Zuli ya sauya. Fitowar Siti daga ɗaki, daga ganin saka hijab ɗin ta san shiri ne. Ya tsina fuska ta kawai ta kau da kai suna gaishe ta. Momi ce cikin rawar jiki ta ce, "Sannu Fatima, kin ji? Ki yi haƙuri kin ji? Shi ma man ɗin kafin mu fito na ga ya farka har ya ci abinci. Shi yasa na ce bari mu zo mu duba jikinki." Ta jinjina kai ba tare da ta yi magana ba. Jim kaɗan suka miƙe suka nufi ɗaki cike da ƙosawa. Mamaki ne ya kashe su ganin babu Nabiha, babu dalilinta. Take hankalinsu ya yi ƙololuwar tashi. Ti ɗan Maliki ta ce, "Wace ce wannan yarinyar da har za ta zo gida ta raina mana hankali? Turo ta aka yi koyaya?" Lubiya ta jinjina kai ta ce, "Ba ta yi nisa ba, mu bi ta da mota." A gaggauce Tima ta zara rigar da ke jikinta ta saka doguwar rigar material baka mai flowers yellow. Ta yana kanta da yellow ɗin gyale. Da suka fito sai suka bi ta ƙofar baya. Duk da Umma ta ga fitarsu ba ta yi magana ba, dan su momi suna zaune. Cikin farin ciki Samir ke kallon Dina wadda ke kwance idonta a rufe ta samu bacci. Likita ya zo ya duba ta, ya rubuce-rubuce ce, "Ga wannan, ba ni da shi. Za ka je ka siyo, idan ta sha zai taimaka mata da abin da ke cikinta." Samir bakinsa ya ƙi rufuwa ya kalli momi ya ce, "Momi, kin ga Allah ko? Za ki yi jika ko? Za ku ƙara samun zuri'a ke da daɗi, tunda ni kaɗai kuka haifa ko?" Eh, momi ta yi masa hararar wasa ta ce, "Allah gafara, tafi can. Yanzu dan matarka na da ciki kake ta wannan rawar kafar Samir, ko kunya ta baka ji?"
To sai ka kira Mansur ka sanar masa da Dina ta samu ciki tun da bai zo ya ganta ba. Kila ya bari idan ta haihu sai ya zo. Take jikin Samir ya yi sanyi, duk da can ƙasan zuciyarsa ya yi matuƙar farin ciki da samun wannan cikin na Dina. Wannan ya tabbatar masa ko da Mansur ya san shi ne ya auri Dina, ba shi da yadda zai tun daga ta ɗauke da cikinsa. Momi ta yar dariya ta ce, "O su Baba Mansur, sai a warke haka ya aure a daina ciwo. Ni har yau ma baka faɗa min ciwon me yake yi ba." Samir ya cije leɓe cikin zuciyarsa ya ce, "Ina faɗa miki budurwarsa ce ta yi aure, za ki gane Dina ce, za a samu matsala." A fili cewa ye, "Kin san yana da matsalar numfashi, shine ke tasar masa saboda yanayin zafin gari, rashin wadatacciyar iska. Ni dai yanzu zan sauka ƙasa na haɗa wa Dina fate-faten tsaki. Na san ba za ta rasa saninsa ba, kuma za ta ji daɗinsa sosai. Dan da zogale zan haɗa mata, sannan Daddy na dawowa ne zan fara sanar da shi albishir don in samu goro mai tsoka." Samir ya yi dariya, Allah Allah yake yi Momi ta fita. Yana fita ya zauna gefen gadon Dina, ya tsira ma kyakkyawar fuskar ta ido da take bacci cikin kwanciyar hankali. Ya durƙuso ya yi kissing ɗin goshinta, wata sabuwar ƙaunarta ce da tsananin soyayyar ta ke ratsa ɓargon jikinsa. Ya lamshe ido ya ce, "Wannan cikin ya ƙara tabbatar man da za mu rayu tare har abada." Yana murmushi, burinsa ya cika. Babban burinsa shine ta haifa masa ɗa namiji, ya sa masa sunan Mansur. Ko don hakan ya san idan Mansur ya san shine ya aure ta, ya ɓoye masa, zai rangwanta masa. Kai, ko da bai rangwanta masa ba, ba zai taɓa barin masa Dina ba. Dan yanzu soyayyar da yake yi wa Dina tafi wadda Mansur ke yi mata. Kwanciya ya gefenta yana kallon ta, lokaci guda ya sauke ajiyar zuciya, ya janyo wayarsa. Ya kamata ya kira amininsa ya ji a jikinsa, ya ji ya ci abinci, duk da yana jin ba daɗi. Shi ne silar komi. Mansur ya fito wanka kenan ya zauna gefen gadonsa, zuciyarsa ke a zalzalarsa, ba zai iya haƙura da shaye-shaye ba. Ya janyo side drawer ya ciro kwalba biyu, sannan ya ciro tabar wiwi, ya janyo ɗayar durowan ya ɗauko lighter ya kunna ya fara zuƙa na lumshe ido. Yana so ya je ƙauye duk da zuciyarsa ta karaya. Yana so ya sami Samir ya roƙe sa ya raka sa ƙauye ko don ya tuno memories ɗinsa da Dina ya kasa cire ta daga zuciyarsa. Sai dai shawarar da Rufaida ta basa ta sa masa ƙwarin gwiwa akan tabbas zai samu Dina. Wayarsa ce ta soma ruri, duk da bai duba ba murmushi yayi ya ce, "Samir Matawalle, amini na, rabin jikina." Ya janyo wayar ya danna receive ya saka ta a speaker yana zuƙar tabar wiwi ba tare da ya ce komi ba. Muryar Samir ya ji, "Ya dai man, ko ba kai ba ne, ya jikin?" Mansur ya yi murmushi idonsa jajir ya ce, "Da sauƙi, na samu shawara daga Rufaida, dama ina so mu yi magana." Gaban Samir ya tashi zumbur ya miƙe yana kallon Dina da ke bacci, kar da ya an bawa Mansur shawarar yadda zai samu Dina ne, ya ce, "Ina jin ka, muryarka. Ina ji a muryarka ka samu sauƙi. Ka haƙura da ita ne?" Yana yi yana kallon sashen da Dina ke kwance. Mansur ya jagoran numfashi ya ce, "Zuciyata ba za ta taɓa haƙura da Dina ba. Sai ranar da na daina numfashi, sai ranar da zuciyata ta daina bugawa, ma'ana ranar da na mutu, domin ita ce bugun numfashina." Samir ya cije leɓe cikin zuciyarsa ya ce, "Za ka manta da ita a hankali tun da ka fara samuwa." Samir, ina so mu je ƙauye, ina so na tuna memories na da Dina, ina so mu je inda muke zama tare kawai na zauna, I can feel her presence, zan samu sassauci, zan rage raɗaɗin rashin ta. Motsi Dina ta yi, ta ji ƙamshin turaren Samir ya dake ta, ta zabura ta zauna tana toshe hanci. Tuni Samir ya miƙe zai riƙo ta, ta ja da ba tana girgiza kai, "Ba na son ƙamshin turaren ka ya sa. Ba na so." Hankalinsa ne tashi sosai, ya miƙe ya shiga cire rigar jikinsa. Ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar su, ya yi falo don dubo waye. Mansur ƙara kiran Samir ya Dina ta waiga, hoton Mansur ta gani a jikin kiran. Ya sa gabanta ya faɗi, take ta ji wani abu ya caki zuciyarta. Cikin sauri ta kifa wayar, jikinta na rawa, ba ta son ganinsa, ba ta son sake haɗa ido da shi. Ta tsane sa sosai. Daddy ne da Samir suke ƙoƙarin shiga bedroom ɗin don ya duba Dina cike da farin ciki. Daddy ya ce, "Ka gani, gashi har za ka samu zuri'a, kai ma ɗazun Alhaji Sule mun haɗu a State House of Assembly yake faɗa min na shirya gobe za mu je kai sadakin ɗana, ashe aika aikar da yake na." Gaban Dina ya faɗa, aika aika yaya mani yayi, ya sake wani zunubin bayan shan giya kenan. Wata sabuwar tsanarsa ta sake ji a cikin zuciyarta, wanda ya ƙara tabbatar mata da dama yaudarar ta yake yi a ƙauye, ba son ta yake ba. Mansur kasa sukuni yayi, "To me ya faru?" Ya katse masa waya. Ko dai ya je gidan ne Ko dai ya je gidan ne kawai tun da ya ji ɗan ƙarfi a jikinsa su ƙarasa maganar tafiya ƙauye. Ya miƙe zira kayansa da ke gefen gado. Ya kashe wiwin da ya kunna, ɗakin ya gauraye da wari, ya ɗauki wayarsa ya fito yana takunsa cike da taƙama da izza. Sai dai ramar da ya sosai ta fito, haka yake saukowa daga saman bene cike da karsashi, haka kawai yake jinsa da ƙarfin gwiwa. Ko dan Rufaida ta ƙara masa kuzari ne, to ko dai idan suka je ƙauye zai sami labarin Dina, yasa yake ji a jikinsa yana son ya je ƙauyen. Ya same su zaune a falo suna kallo. Nabiha na gefe ta zuba tagumi cike da tsoro take. Kar dai Ti sun gano ta su zo gidan asirinta ya tonu. Yana fitowa Zahid ya miƙe yana tsalle. Yaya man, yaya man ya sami sauƙi, Anti Rufi kalla. Man ya yi murmushi yana kallon yadda ƙaramin ƙaninsu ya cika da farin cikin ganin ya samu lafiya. Nabiha tagumi ta yi tana kallonsa. Duk da ramar da ya bai hana sa fito da kyawunsa da kwarjininsa ba. Ta kasa ɗauke idonta daga gare sa, bata san lokacin da ta soma murmushi ba. Shi kuwa hankalinsa na kan Rufaida wadda ta miƙe cike da farin ciki ta rungume sa. Na yi matuƙar farin cikin ganin ka ka samu lafiya, yaya man. Kai ne haka? Tana kallonsa tana murmushi, shi ma murmushin ya yi mata, bai ce komai ba yana shafa kan Zahid. In ji dai ka manta da Dina. Tana murmushi ta yi maganar ya ce, ashe zan mance da kaina kenan. Ta yi ‘yar dariya ta ce, gashi ai na sa ka kayi magana, duk da yadda ka ɓoye ka ƙi magana, na ga kar yayi, na ga har ka yi wanka, ina za ka je? Ya yi murmushi ya ce, an baki gadi na ne? Ya ɗaga mata gira, hakan ne ya ƙara masa kyau. Haka kawai ya ji a jikinsa ana kallonsa. Ya waiga suka haɗa ido da Nabiha, ko ƙifta ido ba ta yi ba. Ya watsa mata wani kallo take ɗaura fuskarsa ya ce, ke me kike kallo na kamar mayya, za ki cinye ni? Ajiyar zuciya ta yi, dama zan cinye ka in maida ka ciki na duk da na huta. Girgiza kai ta yi, babu komi. Ta sunkuyar da kai yana jifanta da wani mugun kallo. Ita kuwa Rufaida tausayi Nabiha ta bata irin sanda take yi wa Yaya Man. Shi ko ganinta baya sanyi. Momi da Anti Zuli ne suka shigo suna tattaunawa. Anti Zuli ta ce, wannan yarinyar kaddara ce kawai za ta sa Mansur ya aure ta. Gaskiya, amma wannan yarinyar bata dace da shi ba. Mutumin da ake ƙoƙarin a ga ya bar shaye-shaye sai kuma a ɗauki 'yar shaye-shaye a haɗa sa da ita. Mai aka ce ya yi? A ƙara masa damuwa kan wanda yake ciki ko yaya. Mansur tsara Anti Zuliya da ido, shi yasa yake tsananin santa a family ɗinsu, tana masifar ƙoƙari, tana masifar ta ga tana masifar ƙoƙarin cire, oh, shi yasa yake santa a family ɗinsu. Tana masifar tana ƙoƙarin cire gyalenta suka ƙaraso falon. Momi ganin Mansur ya yi wanka har ya sa kaya ya ɗan saka ta jin shock ta ce, ya dai? An ga Dina ne? Tana yi tana kallon Rufaida da ke murmushi ta girgiza kai ta ce, ba a ganta ba, kin ga Yaya Mani ya ɗan canza fitar ku ko? Just clap for me. Dariya Aunty Zuli ta yi tana murmushi ta ce, mutumina, ango ka sha ƙamshi. Ashe Juma'a za ka angwance duk da bana son aurenka da yarinyar nan, amma ba mu da yadda za mu yi, ƙaddara ta riga fata. Wani baƙin ciki ya ji ya taso ya tokare ƙirjinsa, ji ya yi tamkar komi na ƙoƙarin kwance masa, tamkar an taɓo masa inda yake ƙaiƙayi. Anti Zuli, ba na son yarinyar nan, ko da an aura min ita ba zan taɓa zama da ita ba. Idan kuma na zauna da ita ba zan taɓa zaman aure da ita ba. Za mu zauna ne ba a matsayin miji da mata ba. Na so a ce su Momi sun amince an kai mu kotu. Na tabbatar da idan aka je kotu gaskiya za ta yi halinta. Ko yanzu ma gaskiya za ta yi halinta, sai dai ina tsoron ta yi a ƙwararren lokaci. Anti Zuli ta yi maganan cike da damuwa. Nabiha ce ta nisa ta ce, Momi, barka da dawowa. Tana maganar ta miƙe ta bar falon, can ƙasan zuciyarta kishi sosai take ji, sai dai idan ta tuna da tana da evidence a kan T ta san ita ce za ta kasance matar Mansur ba Tima ɗan Maliki ba. Momi ta kaɗa kai ta ce, ni yarinyar nan tausayinta nake ji a kan Mansur. Da ya amince da aurenta tun farko.
Bai nace wa zuwa ƙauye ya haɗu da yarinyar nan ba, da duk wannan masifar ba za ta same mu ba. Soyayya ta zama kamar mayan ƙarfe, gashi garin soyayya ya je ya yi shaye-shaye ya janyo mana dole ba mu shirya haɗa zuri'a da ɗan Maliki ba. Amma ba mu da yadda muka iya. Mansur yana ƙoƙarin wucewa Momi ta tsayar da shi. Ina za ka je? Za ka fita ka shawo giyar ne? To babu inda za ka je man. Ka koma ɗaki. In ka ga ka fita a gidan nan, to kai da Samir ne. Cike da masifa ta yi magana tana hararsa. Ransa ya ƙara ɓaci, ai ko ban fita ba yau, tabbas gobe babu abin da zai hana ni zuwa ƙauye. Tunowa da Dina, na san zan iya samun labarinta. Ya juya kawai cikin sauri hanyar saman bene a guje yake takawa. Da kin bi shi a hankali, tun da mun fara samun kansa, duba har wanka ya yi, ya canza, kuma na san ƙila wajen Mansur ɗin zai je. Kuma ƙila na san wajen Samir ɗin zai je. Anti Zulu ta yi maganar a sanye tana ƙoƙarin buɗe ruwan da Rufaida ta kawo mata ta ajiye ta soma sha. Yanzu dai ya zama dole Samir ka bar saka turare tun da Dina ba ta so. Dadi ke maganar yana dariya, suna zaune a dining da shi da Samir. Ai Dadi, na kwashe duka turarukan na tattara su na sauko ƙasa da su. Ba zan sake saka abin da zai ɗaga mata hankali ba. Dadi ya yi murmushi ya ce, da kyau Samir Dadi. Suka kwashe da dariya. Kai dai abin naka gwanin daɗi. Ga sabon bebi, ga kuma amininka zai yi aure, ga shi matarka babu lafiya, ya kenan? Yawa dama ina so na ce gobe idan ka zo kamfani akwai wasu takardu da za ka cike min, ka yi rubutu akan yarjejeniya, sannan ka dawo gida ka ɗauki Dina ku je ƙauye ta gaida iyayenta. Gaban Mansur ne ya faɗi, gumi ne ya soma karyo masa. Su je ƙauye ga laulayi tana yi, sannan ba babban tashin hankalinsa Mansur ya shaida masa da yana so su je ƙauye don memories ɗin Dina. Idan suka je ƙauye tabbas komai na iya faruwa, don idan ya zo bai same sa ba to tabbas ya san ƙauye zai nufa, kuma za su iya haɗuwa. Ya juyo ya kalli Dadi a ruɗe ce muryarsa na rawa, Dadi, ƙauye kuma? Ba za a bar zuwa ƙauye nan zuwa wani lokaci ba Dadi? Wani kallo Dadi ya yi masa. Mummy ce ta ƙaraso da jug cike da juice a ciki ta ajiye kan tebul ta ce, Uban bebi da kakan bebi, me ake tattaunawa? Yaron nan ne na ce ɗauke Dina ya kai ta ƙauye ta ga iyayenta, shine zai mun wani iya yi da iya shege. Na fahimci maƙalewa yake yi a gida wajenta, ko fita aiki baya yi. Ko da yake hada rashin lafiyar Mansur, idan har ba za ka ɗauke ta kai kaɗai ku je ta gaida iyayenta ka gaishe su ba, kana jin kunya, zan kira Mansur idan ya samu sauƙi ku je tare. Gaban Samir ne ya ƙara yankewa ya faɗi, take ji hantar cikinsa ta kaɗa, ai da ya je da man ya ga Dina gara ya ɗauke ta sun tafi. Zai guje wa duk yadda za su yi su haɗu, sannan ya san yadda zai ɓullo masa kar ya je ƙauyen ko don kar su haɗu. Ya dai kamata ku je kan ta gaida iyayenta, ku ɗan kwana biyu tun da babu hotel, ku sauka a gidan gona. Samir kaɗa kai kawai yayi ya ce, Dadi, ba sai ka kira man ba, za mu je kawai ni da ita. Dadi ya ce, well, it is okay, ba damuwa, let's see. Akwai mota da direba zai ja ku, ku je da ita, ka kai wa mahaifinta. Ko kuma da sassafe direba zai fara kai motar kafin mu je kamfani, ka cika min takardu. Ya dawo sai ya ɗauke ku ya kai ku. Kaga ba za ka yi driving ba, za ku zauna a baya, ka kula da matarka. Zuwa safiya Momi za ta fita shopping ta haɗo mata kayan tsaraba. Allah ya saka da alkhairi Dad, bari na je na ga ta shafa tan tsakin da Momi ta yi, idan bebin baya so sai a yi masa abin da yake so. Momi ta kaɗa kai ta ce, rasa kunya ɓeran tanka. Yana dariya ya bar su ya nufi sashensa cike da ƙosawa ya ga Dina ya sanar mata da za su je ƙauye. Ya san wannan shine labari da zai sa ta farin ciki sosai. Dadi ya ɗauko wayarsa bayan Samir ya wuce ya ce, bari na kira Mansur ya zo ya raka sa kawai. Dan na san shiriritar Samir tsaf, tun da ya fara musawa sai iya ƙin kaita. Kuma ya dace Dina ta je ta ga iyayenta, ba sai ta haihu su zo ba. Su ma suna buƙatar ta tunda ita kaɗai suka haifa. Ni ma hankali na fi kwanciya da Samir su je ƙauyen nan da Mansur. Dan yana da ɗan hankali, ba zai je ya bar sa yayi wani rashin kunyar a gaban surukansa ba.
Yadda yake rawar kai akan Dinan nan. Mansur na zaune daga shi sai gajeren wando, ya bubbuɗe kwalabe. Cikin ɓacin rai ya soma shan syrup yana kurɓa, idonsa na kan hoton Dina da ke gefensa ya ga mai kiran nasa. Hakan ya sa ya ɗan ji faɗuwar gaba. Daddyn Samir ne? Ko dai wani abu ya sami Samir ne? Dan ɗazun suna waya ya katse. Abin da ya sa ya so ya je kenan ya ga ko lafiya Momi ta hana sa. A gaggauce ya ɗauki wayar ya soma bugawa. Ya soma buguwa, amma hakan nan ya seta nutsuwarsa ya ɗauka. Man, ba dai ka fara bacci ba? A'a Daddy, ban yi bacci ba, ido na biyu, akwai matsala ne? Yaya jikin na, ka samu sauƙi? Za ka iya zuwa gobe ka yi wa Samir rakiya a ƙauye. Jin an ambaci ƙauye sa ya ji wata mummunar faɗuwar gaba ya ce, "Ƙauye kuma, Daddy?" Eh, ƙauyen da kuke zuwa, za ka zo ka same su a gida, ka shiryo za ku je. Mansur yana so ya san to rakiyar me zai yi wa Samir ƙauye, me zai je ya yi? Ko dama ai Samir shi ke raka Mansur ƙauye gidan gonar Daddy, to yanzu me zai raka sayi? Ko dai surprise zai yi masa akan an samu ganin Dina. Duk maganar da Daddy ke yi, Mansur baya jin sa, yayi nisa wajen tunani sai da Daddy ya ce, "Hello, wai ko baka ji na ne?" "Ina jin ka Daddy, zan zo goben." "Kar ka kira sa ka sanar masa na faɗa maka, sai dai ka zo kawai. Idan ka zo ka tsaya ta ofis ɗinmu, akwai kuɗin da zan baka ka riƙe a hannu, zan faɗa maka me za a yi da shi sai kun isa ƙauyen." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.